To yallaɓai, yanzu bayan kaga ƙanin naka ya fito daga cikin ɗakin, ka tabbatar da abin da kake zato haka ne, kuma wanne mataki ka ɗauka akan haka?
Na kasance cikin wani hali mummuna, amma bari ki ji sauran labarin.
Yau tashoshin ma duk ba sa wani abin kirki.
Assalamu alaikum.
Alaikar salam. Ka fito?
Na kwana.
Lafiya lau, na gaji.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Gaskiya jiya da daddare akwai abin da idona ya ganin mun wanda ban ji daɗinsa ba ko kaɗan. Bayan na dawo daga aiki na shiga ɗakin matata. Na ga Haidar ya fito daga cikin ɗakina yana ɗaura wandonsa. Sannan ba ma wannan ba ma. Bayan na shiga ciki na iske Laure tana waya. Kuma wayan nan gaskiya ban ji daɗinsa ba. To shi yasa na ce kafin yanke hukunci bari in zo in gaya miki.
Dakata Mujahid. Ka rasa wanda za ka yi wa sharri ko ƙazafi sai ƙaninka na jini da kuma matarka kuma ta sunna. Yanzu ka rasa wanda ka ɗaura wannan abin sai ƙaninka. To a hirɗinka. Kana ji na ko? Kuma wannan maganar daga ni sai ka sake in ji maganar na a bakin wani.
Haba Umma. Haidar ɗin nan fa ƙanina ne. Laure fa matata ce. To me riba na ina musu shiri? Ban da wata riba a ciki. Idona ne ya ganin min abin nan jiya.
Lallai yau ka tabbatar min da cewa kai makaho ne. To a hirɗinka. Wannan magana kar ka sake in ji ta a bakin wani. Idan ka sake ka ji wannan na ji wannan magana a bakin wani, to ni da kai ne. Ko baka ji ba?
To shikenan Umma, ki yi haƙuri. In Allah ya da ba wanda zai ji wannan magana. Zan tafi wajen aiki. Sai an jima. Zan je wajen aiki.
To Allah kiyaye.
Yau da labari, gobe ma da labari.
Haba, wannan wani irin abu ne haka?
Labari.
Ka rasa wanda zaka ɗaura tsana sai ƙaninka ko kuma shi zaka yi wa sharri? Dan uwanka na jini?
Labarin soyayya. Ki zama mai kirki, ki aikata alkhairi.
Yallaɓai, na gajiya.
Ba za ka shigo ba ne?
Ba sai na shiga ciki ba saboda matsalar da ke tafiyar da ni ta fi ƙarfin ta shiga ciki, yallaɓai.
To, me ya faru kuma?
Gaskiya yallaɓai, akwai matsala a gidana. Daga cikin ranar nan da na fita daga ofis, na ɗan biya restaurant na ci abinci. Ina shiga gida zan shiga ɗakina na tarar da ƙanina Haidar ya fito daga ɗakin matata.
To,
Sannan
yanzu zuwa na mataki ka ɗauka kai?
Kuma na shiga na same ta tana magana da wani kwarto a waya. Na fito na gaya ma Umma, Umma ta kinin kinin wai shari nake yi musu.
To yanzu dai ka gani gaskiya babu abin da zan iya yi a kai tunda har mahaifiyarka ta ya zama tana cikin wannan sabgar. Don haka haƙuri za ka ci gaba da yi. Kar ka bijire wa mahaifiyarka, ka ci gaba da yi mata biyayya. Ka gane?
To gaskiya gaskiya ranka daɗe, wallahi sakin matan nan zan yi.
A'a. In ka saki matan ai bai solve problem ɗin. Duk yanda ake ciki sai ka sanar da ni.
Yau da labari, gobe ma da labari.
To shike, na gode. Na gode.
Labari, labari.
Gaskiya ba zai yi ba. Duk inda ka je ka yi hankuri.
Soyayya.
To sai na mutu sannan zan yi hankulin.
Ki zama mai kirki, ki aikata alkhairi. Domin shi alkhairi za ya sane mu shiga tasko.
Buje! Na mota ta. Motar tawa ka basu?
To, sannu mai arziki. Wato ƙanin naka ma sai ka masa gorin mota ko? Yanzu kai ba za ka iya haɗe su ka tafi wajen aikin nan ba?
To amma dai Umma, me amfanin sai masa motar da ne? A ce sai na hau da sau sannan zan je wajen aiki?
To yanzu wato tsaya zaka kana jayayya da ni kenan. Kana mai min da magana ko?
Ki hankuri Umma, na tafi.
Alaikum salam.
Haidar muka zo nema.
To, Haidar kuke nema? Gashi kuma yanzu nan ya fita. Sannan ku ƴaƴan albarka.
Tom, ai shikenan, sai ki taho mu tafi.
A'a, yanzu fa zai da ba daɗewa zai ba. Ku ɗan jira shi.
To tun da ta ce mu jira shi, ai gara mu jira shi tun da ba daɗewa zai yi ba.
Tom, shikenan. Mu jira shi.
Ku shiga daga ciki. Ku shiga.
Yau da labari, gobe ma da labari, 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 labarin soyayya. Ki zama mai kirki, ki aikata alkhairi. Domin shi alkhairi za ya sane mu shiga tasko.
Mujahid, lafiya a matsayinka na magidanci ka zo kai tagumi ba ka tafi aiki ba?
Abba, gaskiya abin da ke damu. Ji nake damu ban zo duniya ba. Da fi mun kwanciyar hankali, Abba.
Subhanallahi. Wannan maganar da kake faɗi saƙo ne, Mujahid.
A yau ne faru? Ai zunubinsa ne da saɓansa suke tambayarsa. Dole ya yi tagumi.
Haba Asabe, wai yaushe za ki canza ne da kantarar yaron nan da gaya masa baƙaƙen maganganu? Kai Mujahid, ka yi haƙuri, kowane bawa da yadda Allah yake jarabtarsa, ka yi haƙuri.
Abba, na gode. Insha Allah zan ci gaba da addu'a. Allah ya yaye min wannan baƙin cikin da ke cikin zuciyata.
Yauwa ɗana, ni ma zan ci gaba da maka addu'a, Allah ya maka albarka.
Yau da labari, gobe ma da labari, labari, labari.
Larai, lafiya? Me ya same ki? Me ke faruwa?
Me yake faruwa Laure? Mutuwa aka ko menene?
Ba mutuwa ba.
Taho, taho, taho.
Wallahi ba Mujahid da gani. Sun fito da wata mata daga wutar yana riƙe da hannunta. Suka shiga mota kuma wallahi wannan daga gani karuwa ce wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mujahid din?
Wallahi da ido na na gan shi.
Zo ki zauna, taho, zo ki zauna.
Yau da labari, gobe ma da labari, labari, labari.
Dakata, wannan maganar da kike faɗe gani kike da idonki ko wani ne ya gaya miki?
Da ido ne ya fito daga wutar da wata karuwa har riƙe mata hannu yayi suka shiga mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, haka ne.
Har wani buɗe mata mota yayi ta shiga ciki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya lau.
Kuma lafiya na ga kun
Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Me ya matsalarka da matarka? Kake neman wata matar a waje. Me ya nakasa a jikinta?
Yana tambaya sai ka ce bai san abin da ya faru.
To me ya haɗa ka da matar da ta ganka da ita?
Ni? Laure? Ni kin gani da wata mace?
Wallahi na ganka da wata mace kuka fito. Karuwa ce mai ina ce kuka fito daga hotel. Kana riƙe da hannunta kuka shigo mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan shirin zaki mun kin gani da wata mace a waje? Ni?
Na ganka da ido na.
Saboda baka san daraja aure ba shine ka ci zarafin matarka ko? To Allah ba zai baka ba.
Mujahid, a sanin da ne maka, me ya haɗa ka da wata mace a waje bacin kana da mata?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ai da shi munafiki ya iya salati.
Yau da labari, gobe ma da labari.
Wannan wani irin masifa ne da bala'i. Yanzu a ce ni a matsayina na mijinki, ke kallo kike kamar ba mijinki. Ki fita a san da kika ga dama. Ki shigo a san da kika ga dama. Ban da incin ke abin da bai daidai ba in miki faɗa. Kin ɗauke ni tamkar wani lusari sakare, ban san me nake yi ba. Sannan kuma duk abin da yake faruwa a tsakanina da ke, ni ban ga laifinki ba, sai kira ganin laifina. Har ya kai ga sharri da ƙazafi wakin ganin da mace karuwa ni ɗin nan.
Ni fa ka dame ni da ihu. Ka ji ko? Ba sharri ne maka ba. Ku gama iskancin ku a hotel da mace, ka fita waje ka ɗauki kuɗi ka bata ka biya ta a bakin titi, sannan ka zo ka ce wa sharri nake maka? Eh? Ko baka bata kuɗi ba ne?
Okay. To aikin mu mummuna fahimta ce. Wannan matar fa almajira ce, guziri ne ya ƙare mata ta tsaya take neman taimako, na cire kuɗi na taimaka mata za ta yi kuɗin mota.
Oho, kwaji da shi. Can ta matsayin ku kai da ita. Ni ba abin da ya dame ni. Ai dama haka kuke ku maza.
Laure.
Me zan maka?
Ni ma fa na iya bala'in nan ba.
Sai mu zuba, sai mu ta dambe a ciki.
Yau da labari, gobe ma da labari.
Kwarto, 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 an ji kunya, an yi abun kunya, za a gudu a bar gida saboda kwarto, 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 an ji kunya. Ana haɗa kaya za a gudu saboda an yi abun kunya. Wai kai in tambaye ka, ina za ka je? Daga yin magana nan suka za ka haɗa kaya za ka tafi? Eh? Magana nake.
To Abuja zan je, seminar kuma zan je, kwana 2 zan yi in dawo.
Ina za ka je? Gaya mun inda za ka je. Saki? Ai ba zan hana ka.
Na ce miki zan je Abuja ne seminar go kwana 2 zan yi in dawo.
Abuja.
Eh.
To ƙarya kake. Ba inda za ka je. Baka isa ka bar gidan nan ba. Saboda na san idan ka bar gidan nan ba inda za ka je sai dai ka je wurin wancan karuwan nan taka da na gan ku tare. Ko ba gurinta za ka je ba?
Ke bari ki. Duk abin da kike a gidan nan fa nake daga miki kafa ba wai ina jin tsoron ki ba ne. Albarkacin umma fa kike ci ba.
To in daina ci mana daga yau. Ka yi min abin da za ka yi. Kowa inda za ka je.
To bari ga miki kuma asuwaki shi ke tsokano maganar cikin baki. Duk abin da kike a cikin gidan nan ji kike ba sani ba ne? Duk abin da kike fa a gaban ido na fa kike yi ba.
Mu dai ba mu aikata abin da ka aikata ba, kwarto.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, ki shiga titinki. Kuma banda ma arzikin umma da tausayinki da nake ji, wannan fuskar taki da kike tsayawa kike min magana, billahi allazi da tunan faffasa ta.
Ya dama ai fuskar nan ita kake jin bakin ciki. Saboda duk ƴan matanka da suke waje babu wacce ta kai ni. Ba sa ka gani.
To shikenan.
Ba zan sake ba.
Ba na jika.
Ba zan sake ba.
Na ji.
Ina za ka je? Ai ba inda za ka je. Na riga na gaya wa umma komi.
To wallahi ke mission ce.
Transformer ce.
Ko?
Wallahi, ka kiyaye ni.
Yau da labari, gobe ma da labari.
Ai gwanda da kika bar shi ma ya tafi. Wallahi.
Kawai dan gaya maka kishi ne irin na mata.
Kina da ni ba kya kishi na kenan?
Haidar kenan. Kar ka manta. Kai fa ƙanin mijina ne.
To ai in banda abinki, wasan ƙanin miji ai an ce ya fi namiji daɗi.
Ko? In ji Hausawa kenan.
Haka yake ko a gaske.
Ko?
To yanzu duka su ya kamata ka fita ka je falo saboda kar Hajiya ta shigo. Ko ba haka ba?
Shikenan, ba matsala.
Yawwa.
Sai da safe. Miss you.
Okay, to ba matsala. Ita wannan ba zan da kira ka ne, kar ka da.
Salamu alaikum. Mujahid.
Wa alaikum salam. Aisha, me ya kawo ki nan?
Lafiya ƙalau, mun zo ne dama da su Hajiya za mu kama wa kawu hotel a can wajen. Me ka zo yi nan? Lafiya kuwa?
Ki dai bari, labari na mai tsawo ne. Zauna mana, ke kaɗai ce?
A'a, da ni da su Hajiya ne.
Ke kaɗai ce?
Ba ni kaɗai ba ce, tare da su Hajiya muke, suna can ciki wajen shi. Me ke faruwa da kai?
Ki dai bari, gidan nawa ne ba daɗi ko kaɗan. Na kasa fahimtar su gaba ɗaya. Ba ga Hajiya ba, ba ga ita matar tawa ba.
Ikon Allah kenan, har da su Hajiyan ma, Mujahid.
Mu shiga daga ciki mana.
A'a, sai dai kawai mu tsaya daga nan, saboda kaga in muka shiga ciki na ukun mu ka san shi.
Gaskiya ne, shaiɗan ne. To ya labari, har yanzu baki aure ba?
Ba kai na tsaya jira ba, ka gudu ka rabu da ni?
Aisha, ba haka ba ne. Ke ma kin san ina son ki. Kuma kin fi kowa sanin matsalolin gidanmu.
Haka ne, ni zan tafi. Yaushe za ka tafi? Ko ku kana nan?
Well, ina nan dai tukunna, ba yanzu zan tafi ba gaskiya.
Ba ka buƙatar komai daga gare ni, ko da abinci in kawo maka?
Kar ki damu da wannan. Suna kawo min komai daga restaurant. Kawai ni ke nake da buƙata, ba don komai ba, ko don ki riga ɗebe min kewa.
Kar ka damu, ne maka alƙawari in dai wannan ne. Zan dinga zuwa wajenka, mu je ka gaisa da su Hajiya.
A gaskiya da ke na fara aura, da ban shiga wannan matsalar ba. A gaskiya da ke na fara aura, da ban shiga wannan matsalar ba.
Mujahid, ka fa bar wannan magana domin ka san yanzu da matarka.
Haba Aisha, ya kike faɗin haka? Kar fa ki manta, namiji fa mijin mace huɗu ne.
Dan Allah rufe wa mutane baki. Mace fa aka sani da yin yaji, amma gashi kai da kanka ka dako shi.
Ba fa na son haka Aisha. Na fa san ki fa da zolaya.
Na ga ai za ka cika min baki ne, kaga dole in sace ka ko?
Yanzu dai ba wannan ba, mu bar wannan maganar. Kin san me? A san da kike gabana, mantawa nake da komai a cikin duniya.
Ni ma haka, shi yasa na kasa rabuwa da kai.
Aisha kenan. Ni ya kamata in ga miki waɗannan maganganun ba ke ba. Ke da kanki ke san ina son ki. Kin san me nake so? Ina son mai kuda-kuda ki sa idonki cikin idona.
So a zuci a sanna a sanna ke daɗin rasa. Samin ki babbar nasara ce gare ni na yau dacewa.
So muka kama, ni kai ɗai na ba sirrina, ba za na canza maka sai ka yo riƙewa.
Ba za na canza miki sai ki yo riƙewa.
Kullum zuciya na ta jira yaushe za ka zo guna, da zantukan so dan kai ne ke haske ruhina. Ni na riƙe ka cikin zuciya maganin dukan barna. Cikin gari zan yo shela domin da kai mun dacewa. Ba za na canza maka sai ka yo riƙewa.
Daina damuwa, kin san shi so na yin halin bacci. Zuma ta so kin san ko banza ta zarce maɗaci. Idan kika sani a raina ki babu ni babu kunci. Ciwo na so zai ƙara idan kika gujen ƴar kyawawa. Ba za na canza miki sai ki yo riƙewa.
Eh, soya ta rai in har na guje ka za na sha wahala. Kai ne abokin rayuwata mai kawar da duk matsala. Da daɗi da ba daɗi fuskar ka ita zan kalla. Zama da kai yayi mun daɗi, kai ne madubin dubawa. Ba za na canza maka sai ka yi riƙewa.
Imani da rai so muka kama, muke ɗai na bashin rina, ba za na canza miki sai ki yo riƙewa.
Maɗi da rai so muka kama, ni kai ɗai na ba sirrina, ba za na canza maka sai ka yi riƙewa.
Mujahid, kana ta danna kwamfuta, na ce ka tashi mu shiga daga ciki ka yi min shiru.
Kuma da kanki, kar fa ki manta, in muka shiga daga ciki na uku mu fa shedan ne.
Kada ka damu da wannan, na san da haka, kai dai mu shiga.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa la taqrabul zina, kar mu kusanci zina, don ba alkhairi ba ne a tattare da mu, don haka gwamma mu kiyaye.
Gaskiya ne, ni ma yanayi ne ya zo min a haka, na kasa daurewa. Yanzu yaushe za ka koma gida?
Gaskiya ba yanzu ba, ba don komai ba saboda ina tare da ke ina samun nishaɗi da kwanciyar hankali fiye da in ina gida.
To, haka za ka yi haƙuri ka koma. Ka san mu mata sai haƙuri, ba a miƙe muke ba, a karkace muke.
Haka ne, duk da dai na san kuna da rauni kuma a karkace kuke, amma waɗansunku ai suna da fahimta. Yanzu kamar ke a ce baki fahimci rayuwa ba.
Duk da haka, ka san mu mata, sheɗan ya fi cin galaba a kanmu tunda muna da rauni.
Well, na yadda da zancenki, sai na ɗau tsawon lokaci domin ta gane kuranta.
Hakan ba shi zai sa mu gane kuranmu ba bayan mun hau dokin shaiɗan.
To ai shikenan, ga ta ga duniyar nan. Za ta mutu kuma ta je ta haɗu da Ubangiji. Don haka nan mu je raka ki.
A'a.
Yau da labari, gobe ma da labari, labari, labari.
Hello Mujahid.
Ya kwana biyu?
Mujahid, lafiya lau wallahi. Na kira ka ne don na ji muryanka.
Allah sarki. Na gode Aisha. Kina ina ne haka?
Na zo hotel ɗin da ka sauka ne, shine na ce bari in kira ka. Kana ina ne?
Kin gani a restaurant. Na zo cin abinci wallahi.
Restaurant kuma? Kar dai a ce matsalar nan har yanzu ba a gyara ta ba. Gaskiya ne, ka ci gaba da haƙuri, Allah zai mana maganin komai.
Allah kana gani. Idan za ta shiryu, Allah ka shirya ta. In kuma ba za ta shiryu ba, baiwar ka ce, kai ka san yadda za ka yi da ita.
Amin Mujahid, zan barka sai an jima, ka huta lafiya.
To shikenan, na gode. Sai an jima.
Hello?
Hello? Wata tsinanniya ce take magana? Karuwar banza.
Haba malama, daga kira sai tsinuwa, wace ce ke? To ki sani, kamar yadda ni ma nake so na zama mallakinsa kenan don na gaya miki.
Wata karuwar banza ce ka bata tana zagi na? Eh?
Ok. Har yanzu baki canza ba kenan. Kina so ki ɗaga min hankali na.
Tambayan ka nake.
Ba na gaya miki ba? Ai matan nan ba ta taɓa canzawa ba.
Ka bi ta a hankali, za ta canza. Ka san abin da kake burge ni da shi kuwa?
A Aisha, sai kin faɗi, ina jinki.
Abu uku ne zuwa huɗu wanda ba duk namiji ne yake haɗa su ba. Na farko, ka iya soyayya. Na biyu, kana da kyau. Na uku, zaratan hannu da na ƙafa.
Ikon Allah kenan. Ai kin san kowa da irin halittar da Allah ya masa.
Kai dai ka gode wa Allah domin bai rage ka da komai ba.
Allah shine abin godiya. Tashi mu je shopping ɗin nan. Gashi ma ko shayin ma baki sha ba.
A'a, a ƙoshe nake.
To mu je shopping ɗin mana.
Yau da labari, gobe da labari, zan ba ku labarin me ya gani a mafarkinsa. Mafarki gaskiya ne, wani sa'in ku ya zama gaibu, gaibu. Ni na yi shiri na ƙulla soyayya aka cuce ni. Amana ce aka ba ta, gashi yau ta zalunce shi. So gaskiya ne, a yanzu ko ta zalunce shi. Yau da labari, gobe ma da labari,